Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausarmu TV, wanda a yau ma dai muka tsakuro muku shiri na Waiwaye Adon Tafiya, wanda aka saba gudanarwa a duk mako-mako. To a yanzu haka dai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Alhaji Sumaila Ahmadu ya zauna domin yin fashin baki da kuma kira na musamman ga al'ummar jamhuriyar Nijar da ma na duniya baki ɗaya, inda ya fara da batutuwa kamar abin da ya shafi wasu rubuce-rubuce da al'umma da ɓatanci ke yi ga gwamnatin shugaba Janar Darme Abdulrahman Tchiani, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda wasu ke ta kiraye-kiraye cikin rubuce-rubuce kan a sauke Prime Minister, inda ya yi zazzafan martani ga al'umma da kuma kira ga al'umma akan su gane haɗin kai na da muhimmanci, sannan kuma su gane irin halin da ake ciki a yanzu haka. Ba wannan magana ce ta cuta a dinga yin ta ba, magana ce ta haɗin kai, magana ce ta ana cikin yaƙi, kamata ya a haɗa kai domin a gudu tare a tsira tare. Ya yi muhimman batutuwa da ya kamata masu sauraro ku zauna ku jira ku raka domin saurarasa, tare da batutuwa dai da ya danganci ƙetare kan al'amarin da ya shafi Isra'ila da Palestine, wanda a yanzu haka dai dara ta ci Isra'ilawa sun kai farmaki a cikin ƙasar Qatar. Kamar yadda muka sani dai, ita kuma Qatar ɗaya ce daga cikin ƙasa masu goyawa Yahudawa baya, wanda ɗaya ce daga cikin ƙasashen Larabawa. Al'amarin da ya kai inda ya kai, za ku ji bayani dalla-dalla ta bakin Alhaji Ismail Ahmadu. Fatanmu dai har kullum Allah ya ƙara ɗaga darajar musulmai da musulunci ya kuma kawo mana ƙarshen Yahudawa da zaluncinsu. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Ɓatanci ga shi shugaban gwamnati jihar, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Ba sani ba me zaka ce akan wannan rubuce-rubuce?
To alhamdulahi, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu da kuma yan uwa wanda suke kallon mu suna sauraron mu da kuma gidan tele radio na Canal Turwa. To alhamdulahi, wannan rubuce-rubuce kamar da kake faɗi, mun ga waɗansu kuma mun ji labarin waɗansu. Ya abin da ake rubuta ɗin, inda akwai lissafi da kuma aiki da hankali, akwai wani abu mai nauyi da ake yawan rubutawa cewar ko a cire shi ko a sake shi da sauransu. To nake ganin in har an san darajar ƙasa, nake ganin irin wannan bayani na cewar haka kawai a riƙa cewa ko a hudda firaminista da sauransu, kuma huddawa wadda take in ka zamanar da mutum ko ka kirawo shi, me yasa za hudda shi, bai baka hujja.
Shi da dalili.
Babu dalili. To kenan kaga a nan wurin nake ganin da a san mutuncin ƙasar tukuna, ba shi za a kalla ba mukamin. Tare da aka ce prime minister kuma na ƙasa, haka kawai mutane su riƙa rubuce-rubuce a hudda shi, a yi wane ne da maganganu marasa kyau. To nake gani kamar ana rage ma ƙasar kima ne a idan duniya, tunda in ka ce a hudda shi, to ya kamata kuma ka rubuta hujja, a hudda shi saboda kaza. Shi kuma wannan hujja ba abin da ranka yake so ba, ko kuma ba tunaninka ko dan kana son a sa wani ba, bisa kan abin da ya shahi matsala wadda ya kawo da ke kawowa bisa kan ƙasa. Ya kaga ai minista ne na kuɗi, banda firayim minista din. To da so samu ne wurin rubutun sai ka ce a hudda shi saboda ya yi ɓanna ta dukiyar ƙasa. Wannan Kana da yanci a matsayin kan ɗan ƙasa.
ya kasa.
To amma haka kawai a ce matsayi irin na prime minister, ba ma shi ba wani ma, a ce haka kawai mutane su riƙa hudda cewar a hudda shi, ya kamata a canza shi tunda an canza na Mali da sauransu. To an canza shi, waye za a sa? Ka ce a canza shi, waye za a sa shi? Kuma wanda za a sa ɗin saboda me za a sa shi? Kuma wanda saboda me za a hudda shi? Ya kamata a ce a riƙa aiki da hankali, kuma mu sa akan mu ƙasar nan wata mu ce ta mu duka. Sannan babu wanda ya yi wani a cikin ƙasar nan, ƙasar mu ce. Abin da ya kamata mu yi da mu mutunta juna, Mu san darajar juna ko mu san darajar ƙasar, a shi ne muke iya ciyar da ita a gaba. In jakar abu mamaki haka wanda suke kaman wasu kalamomi irin na zagi da sauransu. Duk wani ke ganin yau a duniya ka zaɓa haka kawai zagin wani, to dan ya rama ko dan wani shi rama mai. Ka ganin wurin sai an ga kauce ma irin wannan abubuwan. Shi wanda za ka sa gaban kana zagi, ba mamaki a kusan shi akwai wani nashi, in ya hassala daga nan wurin me za a yi? Ana iya taya tashin hankali. To shi kuma an san yadda ake fara shi, mai ƙarshe shi bai da kyau. To duka wani yana daga cikin abubuwan da za a janye. Sannan wannan abu na watsa réseaux sociaux da muke yi, ƙasashen da suka ƙirƙiro shi tallar abubuwan su suke yi na ci gaba, ɓangaren abin da ya shahi kasuwa da kamfaninnikansu da sauransu. To mu he koma makami na waɗansu mutane, da shi za a yi wulakanci, da shi za a ci zarafi da sauransu. Sannan haka ta yi cin zarafin, shi wanda zai yi cin zarafin, in ka zo ka zamna da shi, miye tsakanin shi da mutum? Bai huddo ma hujja. In kuma ya huddo ta ma, in ka duba da abin da ya gaya ma mutum.
Bai ma san ma ya rayuwar shi wannan mutum yake da halayensa ba, kawai daga nesa ne yake hanga mutum.
Wai daga nesa ina zuwa. Kala amincewa ba wasu siyasa ba ce muke. Barantana ka ce a ko dan partin ka ne, ko kuma daga ciki akwai ƙuri'arka da yadda ya zama prime minister, tunda ai gamin gambiza ne ake ko a ba da wurin. Soji ne suka yi juyin mulki, muna barci. Da safe kwatsam muka ji wasu sun yarda, wasu ba su yarda an yi juyin mulki. Suka yi niyya, yana wata ƙasa a aikin banki a wata ƙasa. Suka kira shi, suka ba shi mukamin prime minister. Wa suka ma shawara? Sun tuntuɓe mu? Ko kuma shi mai cewa a hudda shi an ba shi shawara? Soji ne. Su suka yi niyya dan kan suka ɗauko shi suka kasa shi wani wurin. Sannan ka duba tarihi a cikin wani ofishin ministan prime minister ɗin, akwai wanda sun yi prime minister, wasu sun bar duniya, wasu suna raye. Yau daga cikinsu akwai wanda in ka ɗauko shi ka ba shi mukamin na prime minister bai iya. Tun yanzu ka ɗauko Shehu Ahmadu ka ba shi wannan prime minister ɗin bai iya. In ka ɗauko Algabi ka naɗa shi prime minister bai iya. To ai kaga sun taɓa yi haka, Mamman Umar yana da ran shi. Dukan ka ba su wannan wurin ba su iya. Yau da gobe ne shi sha'ani irin wannan ya kamata a duba a ga komai akwai lokaci. Yau dai shekara 1, 2 yake wannan wurin. To sai a kadarta Allah ne yake, in Allah ya ga dama ya ce ba shi ba ne, yau ma ba shi ba ne. Me amma wannan cin zarafin da wani rubuce-rubuce marasa kyau, mu kiyaye mukami irin wannan, mu kiyaye mukami ne wanda yake da daraja, mukami ne na ƙasa. Yi zai yi bari, dama wasu sun yi sun bari, wasu bisa duniya. Kenan mu daraja shi saboda a san darajar shi a waje. Wani rubuce-rubucen haka aka halba ba a san ba ina suke zuwa. Sannan yau rayuwar mutum haka kawai ka tsaya kai kawai abincinka shari, abincinka baƙin ciki, abincinka hasada kake gani shine zai sa a zaman duniya ka yi kyau. A manivelle ne kake buga, komowa zai yi. Saboda wani abin da kake yi a aje ke, wata rana za a waye gari ko shi mutumin yana da shi ku gamu ya gwada ma ina za ka shiga, ka gani? Ko kuma a'a, kamar yadda nake kwatanta maka, miƙa tahiyar muna dubawa cewar a'a, akwai wata rana tana zuwa, saboda 'ya'yanmu ma tukuna mu riƙa kiyayewa wasu abubuwan saboda 'ya'yanmu da 'ya'yan abokanmu da surukanmu da sauransu. Al'adun ƙasanmu da tsarin ƙasanmu da tarbiyyar ƙasanmu bai dace ba bisa kan irin abubuwan da muke yi a bisa réseaux sociaux na ɓangaren zagi ko wulakanci ko cin mutunci. Ko haka kawai ka dubi mutumin da in ta ruwa ya aihe ka, ka gaya mai abin da kai in aka gaya wa tsohonka ba ta ma daɗi ba. Sannan in ka gaya mai wannan abun, sai tuwa akwai wani ɗan ɗan uwan shi a wurin. To in kuma ya maida ma martani da sunan ma'ayinka, me ka ja mishi? Sannan ka barantana wannan su yan uwanmu na waje, su wanda ba a san ma kan gadonsu, ba a san ma me suke so, ba a san ma me suke ni, su ma a'a sun dangana da ƙasan ne, ko kuma a'a jin ciwo ne suke dan sun huta waje, ko kuma a'a tunaninsu an yi juyin mulki shikenan bai kamata ba a yi juyin mulki, ko kuma a wani da aka ma juyin mulki shine kawai shugaba da dindindin. Shi ma wanda suke goyon bayan suke cin zarafin mutanen saboda shi, shi ma wa'adi gare, ko ya bari ne mulki ko ya bar shi, mulki ne ya bar shi. Su mashi fatan ya huta daga cikin halin da yake ciki, a maimakon su huta suna ta rubuce-rubuce suna cin mutuncin mutane. Wannan ba daidai ba ne. Kuma inda su ne suke ɗibge a gidan kaso, shi har abada ba zai ce ba a sake su, tunda bai ma san su ba. To ka riƙa ma mutumin da Fama da shi bai san ba da kai kuma kai in kai ne abin ya samu bai ma san kai ya same ka ba. Wannan hankali ne wannan, kamar kana mutane suna dora ma kaya kansu kayan da bisa iya ɗauka. A kiyaye, a kiyaye, abin bai da kyau, bai da amfani.
Sai kuma wato a yanzu haka zancen da muke ana taro na manya-manyan jami'an gwamnati da sarakunan gargajiya a jihar Tawa, wanda kuma shi shugaban gwamnatin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ne ke jagorancin wannan taron. Wannan taron ba sabo ba ne, dama dukkan lokaci zuwa lokaci shugabanni kan shirya shi a wata jiha ta wannan ƙasar. Wace fassara kake ba irin wannan haɗuwar da ake yi, wadda kamar ta zama al'ada ne ga shugabanni su gana da dukkanin masu ruwa da tsaki a tafiyar ƙasa?
To alhamdulahi, kamar da magana da kaudi gaskiya ne, wannan taro da ma ana yin shi. Mun da sauran nan wayen mu a lokacin kunce ana yin shi. Me sai da ya sha bambam kaɗan. Bambancin shi, yau muna cikin duniya ta yaƙi, a yaga duk an tafi ɓangaren abin da ya shafi zaman lahiya da kuma sabon tsari wanda ya kamata mu sa a gaba, shine suke cewa refondation ko. Duka wannan taro don ga ɓangaren gwamnonin jihohi, magadin nan gari da sarakuna duka, na riƙa bin abin daidai gwargwado. Abin da suka waɗin da abin da ya tattara sun yana da muhimmanci. To amma yaya ne za a yi, wace hanya za a bi a yi wannan abin? Sannan me ake jira ga 'yan ƙasa? Su wace 'yan ƙasa, wace gudunmuwa ya kamata su kawo bisa wannan tsarin? Saboda mutu ana magana mutum 400 ne suka haɗu yau. To ya ga a nan wurin mutum 400 da mutum sama da miliyan 20, kaga zancen wani abu ne daban. Shi ko abu ne ake so a yi wanda aka tashi tashi guda, tun daga mun 'yan ƙasa wanda muke cikin ƙasar da wanda suke waje, ya zama hanya guda ce aka sa a gaba cewar ƙasanmu mun ce 'yanci ko mun ce sabuwar tahiya, ya ne za a yi ta? Sai an komo, kamar yadda na gaya ma, sai an komo an haɗa kai, an mutunta juna. Sai ya zama abin da za mu haɗi a bakinmu shine a zuciyarmu. Duka yana daga cikin tsari wanda ya kamata yau a ce shine muka mai da hankali. To amma kuma akwai babban aiki daga cikin abin da aka samu a gabar. Sai mun sauya tunanin mu tukuna. Sannan sai an dubi ita ƙasar suwa suka yawa. Matasa ne da mata ko? Yawa. To su kuma matasan nan yau a wani hali rayuwarsu take? Tun daga ɓangaren da wanda suke karatun da wanda ba su karatun, da kuma waɗanda wasu sun huta ƙasashen waje, wasu ma kuma ga sunan sun shiga wani yanayi dai, wani aiki wanda bai da kyau. Su wannan wani tsari ne ya kamata su a yi musu ta yadda hankalinsu zai komo su ba da gudunmawa na wannan tsari da aka sa a gaba? Saboda diyar za a tattaru, diyar za a tsara, diyar za a aikata ko a bisa takarda, to ya kamata ya zamanto a bisa doron ƙasa akwai tsari wanda ita gwamnatin ta huddo ne da za a riƙa waye kan mutane, ana jawo hankalin mutane ta ɓangaren abin da ya shahi sadarwa tasu, su gwamnatin wannan sulun ɗin tasu ta communication da suka kakkawa. To nauyi ya rataya a kanta. Ba taro ba za a yi shi kenan a je a kashe wajen kwana 3. Wajen minister nawa ke akwai? Akwai ministan cikin gida a can, akwai prime minister ko akwai Ibro, matsayin shi ma ma'aikaci ne a fadar shugaban kasa. Su zo su tattaru su yi wajen kwana kusan 3 bisa kan manuwa, kuma shi kenan a tattaro takardun a zuwa ƙyale. Ba zai yiwu ba. Har kullum a kwatanta mutane wannan manuwa tamu a kowanne ba sa santawa, wannan manuwa tamu a kowanne suke shirye ta lalace. Ya za mu yi mu kar ta lalace? Wace hanya za a bi wannan manuwa mu mu ja, ko da ma mu ba mu ci amfaninta bayan mu ta ci amfaninta? Yana daga cikin aikin da ita gwamnatin ya kamata ta keɓe, ta nemi mutane waɗanda za su riƙa jawo hankalin mutane, saboda shi tahiyar ƙasa da kuma jawo hankalin mutane, ana jawo hankalin al'umma daidai ƙarhin hankalinsu. Da Faranshi suka yi ta yin zancen taron ko. To yanzu kuma ina wani tsari wanda za a bi sau da kawa su sarakunan a raka su, tunda a sarakuna ko wanda ko zo kashe ni beji da Faranshi, da su turancin Faranshi ne aka. To ina wanda za su raka su bisa kan manuwa da ta tattara su da kuma abin da aka sa a gaba?
Sako zuwa ga 'yan ƙasa.
To ka gani, to kaga anan wurin gwamnati, kamar yadda ake cewa mutane wanda suka ba da kansu bisa kan cewar lalle ƙasar ta samu ci gaba, to su ne za ta nema ita gwamnatin.
Mutane suka ba da kan nasu saboda kasai, suka mai da gurin cewar a wannan guri ne mai muhimmanci, to su ne ya kamata gwamnati ta nemo ta nuna musu cewar su ma su kawo gudunmuwarsu, ba tunanin me za su samu ba, ba tunanin a'a wannan abin saboda za su yi, a'a za su yi saboda ƙasa, saboda inda muka taso din ya zamanto mu hudda mara kumiya, tunda ai tsari ne na ba ma kai labari ba, tsari ne wanda akwai wanda suke da adawa da shi a cikin gida da waje ko. To yau shine muka sa a gaba, to ya za mu yi wannan wanda bisa so mu cimma gurin namu, wace hanya za mu bi mu hi su mu taushe su mu cimma gurin mu? To dole wannan aiki ne sabo wanda ita gwamnati rayoyin yara ce a kanta, ta nemi hanyoyin da za ta bi ta samu mutanen da za su riƙa zuwa suna wa mutane bayani daidai hankalinsu, daidai tunaninsu. To a haka ne ake iya cimma guri, ba a yi taro ba a komo a zauna bayan an je an yi da yaran da daga cikin mutum 150 ne suke jin shi, 50 bisa jin shi.
Ba su ma kai 50.
Yawa, to ya kamata gwamnati ta gaggauta hudo kwamiti yadda aka tattarin. To haka wannan tsarin a riƙa bi su sarakuna a raka su a kama musu, sun zo sun tattari sun kwan uku sun koma gariruwansu. To wani tsari aka huɗu wanda mutane za su karɓa? Saboda kasan nan wani gaya ma, muddin ba a haɗu ba, muddin ba a cira ba gaba ɗaya, to akwai aiki ba. Tunda cirawa gaba ɗaya da haɗuwa ai ta gwada wannan sojin na horon shi, wannan haɗuwar ce ta sa suka bar ƙasar nan. Ba wani ƙarfin bindiga ba ne, haɗuwa da aka yi kurin birni da ƙauye, gida da daji. To don me ba a wannan ba a sake jan hankalin mutane da ciwon haɗuwanmu da muka yi ita ta sa sojin horon shi ta kate? To yanzu ma haɗuwanmu da dunkulewanmu shi zai kawo mu cimma gurinmu, mu hudda duk wani tunani wata ƙiyayya wani ɓangaren a Nijar in ta yi kyau babu zancen ɓangare ko ƙabila. Nijar ce ta mu duka. Idan ta lalace ba zancen ɓangare ko kabila. Barantana ga masu farautar mu suna kashe mu mutane ba dare ba rana, za su kashe kai ba ruwansu daga ina ka huto, dan ina ne kai, me kabila ka. To duka yana daga cikin tsari da ya kamata ita gwamnatin ta gaggauta cewa ta kafa wani kwamiti wanda zai wannan aikin. A nan ne muke iya cimma gurin da muka sa a gaba.
Na'am, yanzu bari sai mu tsallaka waje. Ko shekaran jiya mun kazancin rikicin yankin Gaza da Isra'ila har yanzu take ci gaba da wato kai hari ba ƙaƙƙautawa, kuma ƙasashen duniya sun sa ido suna ji suna gani irin kisan gillan da take yi. Bayan kisan kuma ta hana a shigar da kayan abinci. Yara hama da manya wannan al'amarin na ci gaba da galabatar da su. Akan haka ne aka buɗi a yi zancen sasantawa. Shugabannin ƙungiyar nan ta Hamas, wacce da ita ce ita Isra'ila take fakiya cewa su ne take kaiwa hari, suna taron su a Qatar shekaran jiya. Aka kai musu hari inda suke wannan taron don a fara tattauna ganin hanyoyin da za a bi a sasanta a tsage ta wuta tsakanin ƙungiyar da kuma Isra'ila. A kake ganin kuma sun ce harin da suka kai ƙasar Amerika tana da masaniya a kai. Ita suka su hukumomin Amerika sun tabbatar cewa sun san da zancen za a kai harin, alhali shi shugaban ƙasar ta Amerika shi ya ce a yi wannan zaman na yin sulhu.
To a nan wurin kamar yadda muke faɗi ne a kullum, wato lokaci ne na su ƙasashen Larabawa, walau siyarra walau kasiyarra, sun shiga uku. Sun shiga uku muddin suna hangen wannan kujerar ta sarauta wani ne ya ba su ba Allah ba. Ai ita ce suke karewa kujerar sarautu. Ai mahiwa su mulkin nasu yawancin su ai sarauta ta gargajiya ko yusu a tunanin su sun gadi dukiya daga wurin kakannin su ga bisa abu sarauta kar su rasa. To amma suka wance uwansu ne suke mutuwa ana naɗa su. Kowane sarki nan uban shi ne ya mutu kowan shi aka naɗa shi, kenan za su mutu dole. A nan wurin abin akwai bakin ciki, akwai abin takaici, sai na fasa sauraron wannan abin saboda mi sai mutum ya yi illa. Kamar ni yanzu sai ina iya samun wata matsala ko to ni ciwo in na sa kaina cikin wannan tsarin na yankin zirin Gaza. A binciko yaƙin duniyar na farko na biyu ina aka yi abin da ake yi a can. Da yaƙin duniyar na farko babu inda aka yi yaƙin da aka ce kawai babu abinci, babu likita, akai hari likita, akai hari ko ina ma babu shi. A lokacin su turan suna hauka, ai sun yaƙi yaƙi tsakaninsu. Su maido yaƙin da suka yi su gwada min inda aka hana a kai abinci. Burodi wannan a lokacin Italar aka ƙirƙiro burodi, abinci ne na yaƙi ai. To kenan a nan wurin Fi sabilillahi, Laraba su yarda ka su yarda, tarko an musu tarko sun haɗa bai kirkiri a guda musu a wannan Gabas ta Tsakiya ba su da mai kiya sai Iran. Magana sasanta tsagaita wuta kake yau, tsagaita wuta babu yarda za Isra'ila ta yarda a tsagaita wuta tsakaninta da su da Palestine, amma da aka ce a tsagaita wuta tsakaninta da Iran, ai yarda ta yi. Me yasa? Saboda ta san Iran tana iya kariya da ita. Iran tana da makamun da za ta wargaza Isra'ila. Sun sani su Isra'ila. Kuma Isra'ila duk abin da ta yi, in wani tari ta da hannun Amerika ne, wani ɓangaren ƙasar Amerika ne a Isra'ila. Isra'ila wani ɓangare ne na yankin Amerika, shegantaka ce. Mai masu Laraba su sa a kansu, idan Isra'ila ta cimma gurinta a nan wurin, wannan yankin na Zirin Gaza ta ƙwace shi, Palestine dukan ta ma ƙwace ta ta Libanon, yankin ɓangaren Libanon, shugaba za su dora wanda suke so, ko a ƙarshe ma ba Yahude ma ne, sannan su ɗauki Siri. To da sun ɗauki wannan yankin, to su kuka da kansu. Ita Qatar a can ne ake shawarwarin, akwai munafuci a ciki. In ka ɗauki tun daga Masar da sauransu, yawan Masar in ta ga dama, idan har lalle lalle suna da kishin kabila su tasu ta Larabawa, suka dubi tarihin su, dangin duka annaban duniya daga cikin suka fito, yau karnuka suke ba su wahala, bai dace ba mana. Ya kamata yau Masar in ta buɗe wani hanyar ta ƙarƙashin ƙasa ta tsakaninta da Palestine, goma Isra'ila ta shiga uku. To amma haka shi ma shugaban ai kawo shi aka tura suka kashi ya kashe mutane, ya zo ya hau bisa mulkin, ya koma wani dodo. Shi yanzu wannan mulkin bai bari ba, ya san ya bari babu duniyar zai je zamana. A yi zaɓe aka yi demokarasi da take huɗu ta ƙarya. Ai demokarasin aka yi ko ƙungiyar yan uwa musulmi ta ci zaɓe a Masar. Da suka duba suka ga a musulmi ne zuwa ga kama ma Falasɗin za su shi, aka ɗauko shi ya musu juyin mulki yake, saboda da ya kama a cikin shekara ɗaya kashe sama da mutum 6,000 'yan wannan ƙungiyar, wasu ma suka gudu. Yo mai laihi ne kenan, dole ya bi abin da tura suke so. Ai da su ne aka amfani su. Ita Katar din shi wannan Trump manda shi ta fari turu yayi cikin ƙasashen Laraba a kamfan siyar da cewar Isra'ila ƙasa ce. Kwanan nan Katar ta ɗauki wani jirgi, ana zancen kusan miliyan 40 ko da nawa na dolar, ta bashi kyauta. Nan kuma yan uwansu ana hana a ba su abinci su ci. Ka saurara ka ji wani zance. Yau kuma ina maganar Larabawa ana, ina maganar san dan uwa ana, ina maganar cewar a'a tunkawo da suke musulunci daga nan hutu, ina wannan zancen yake? A zo haka kurin mutane a hana su abinci, a kashe musu gidaje, su je su yi dakuna na zonuwa, a bi su a kashe su, a zo a ci a'a su je su amshi taimako a kashe su. Yanzu mutumin jirin Gaza kawai abu biyu ne, ya zaɓi yunwa ko mutuwa kurin. A haka ne ake tahiya. Kuma a ce wai akwai wata ƙungiya ko Majalisar Ɗinkin Duniya wadda take taka ma ƙasashen duniya burki, ko kuma an yi ta don a zauna lafiya, magana banza ce. Ni yanzu in ra'ayina ake bi, ni ko da yake ban kai ba wurin taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kamata mu ƙasashen mu su daina zuwa, saboda ƙarya ce, yaudara ce, danhwara ce, kamar yadda Kaddafi ya ciccire takardun ya zubda ya ci wani abin ƙarya ce. Ga tarihi ya bashi gaskiya.
Tarihi ya bashi gaskiya.
Babu wata ƙungiya yanzu takamamma a ƙasashen nan namu na duniya. Ƙungiyoyin na da aka yi, babu zancen wata ƙungiya, kurin magana ce ta ƙarfi, kamar yadda su Rasha suke yi, su China suke yi. To shine maganin wannan duniya ta yanzu. Kamar yadda su suka yaudari duniya, suka raba yawa mutanen banza makamai a cikin daji suke kashe mutane, duk su ne suke wani abun.
To kenan lokaci yayi kurin babu zancen majalisar duniya. Doka ce kuka yi, bukwa bi mu bi, to mu bi. Lokaci ne na ƙarhi kurin mu yadda za mu yi mu haɗa kanmu mu yi ƙarfin da gobe duk wanda ya ce mu mu cas za mu ce mishi kulle, duk wanda ya ce mu huto za mu ce mishi huto. Kamar yadda China ta musu, ta nuna musu duniya masu cigiyar bala'i ku zo ga bala'in mu, duk wanda bai shirya mu mun shirya. To haka ya kamata, in ban da shi babu wani zance. Duniya ta shiga halin da babu garanti. Duniya ta rabu biyu, akwai duniyar marasa hankali marasa imani, ita ce duniyar su America da sauransu su Isra'ila. To yanzu muna duniyar ƙarhi, duniyar su Rasha, duniyar ƙarhi, duniyar su China. Allah ya san me yasa yayi Putin yayi wannan China, saboda waɗannan mutanen ne. Kuma lokaci ya sai sun gane ba su da wayo, ba mutumin da zai ƙara yarda haka kurin waɗannan ƙasashe su zo su gwada suna ƙamna ka kai ka mai ƙauya. Wannan zancen an kare ba a yi sai sa kare ba mu kare yarda. Amma abin da yake faruwa a wannan zirin Gazar, Laraba su kuka da kansu, sun mance tarihinsu, sun mance darajarsu, sun mance abin da suke da shi, sun dogara da wani Allah ba Allah ba. To za su gane ba su da su ma wannan sarakunan kaf ɗinsu za a waye gari ko su rasa sarautai ko kuma ma sarauta ta bar gidansu. Wannan tsarin Allah ne, saboda a yanzu dogaro ne suka yi. Amerika ce take tsare musu da sarauta su, a kar su taɓa Isra'ila su bata da Amerika kan Iran. Zancen banza ne, yaudara ce. To tunda sun yi da yaudare, to shikenan su zuwa su ga mu yi Allah zai. Amma wannan tsarin banza ne wannan.
Waɗannan dukkan ƙasashen akwai ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa waɗanda ke ikirarin kare haƙƙin ɗan adam, wanda kuma mafi akasari su suke ɗaukar nauyin ƙungiyoyin nan, wanda kuma fafatukarsu na magana kare haƙƙin ɗan adam shine cikin ƙasashe marasa ƙarfi ko kuma ƙasashe na Afirka. Me yasa ba a za su mai da hankali wajen wancan ya abin da ke faru a yankin na Gaza ba, wanda kirikiri kowa ya sani, duk duniya ta shaida ana take haƙƙin bil'adama a can?
Yau ban gane ba. Kotun tsarin manyan laifuka ta ce tana neman shi na Shi ta ce tana neman Netanyahu.
CPI.
Alman tana cikin wannan ƙungiya. Yo kuma ai firaministan Alman ma ya gayyace shi ce zo Alman. Amma ita wannan ƙungiya ta kama Gbagbo, ita ta kama Ciccelor ko saboda wai da laihin yaƙi ko. Yo kuma ga Netanyahu na. Wannan ƙungiyoyi ka bar su duka zancen banza ne. Ni ce maka babu wata mahuta illa iyaka yau. Lokaci ya yi na mu tabbata cewa wannan mutanen lalacewa za su yi, sun gigice. Mu daina wani tunani ko ta ƙiya, mu zo lokaci ne mu ma yayi nan mu tashi. Mu yi tsaye bisa abubuwan mu, ƙasashen mu su zama na ƙasashe ne wanda sun hina su, ƙasashe ne masu daraja. Amma sai an yi ni, sai mutane sun janye daga wannan tsarin na banza, tsari na ƙiyayya, tsari na wulakanci da ake yi. Mu koma mu kalli siyasar duniya yau. Wa'annan ƙasashe yau ga ta ta huto hili, ƙarya ce suke, azzalumai ne, marasa imani ne. Mu kuma yau Allah ya taimake mu, mun zo mun fara amso martaba ƙasar mu, inda ba ƙasar mu inda ba a santa ma yau an santa. Inda ba mu kai ba to can ne ya kamata mu kai, amma ba za mu kai ba da irin wannan bargurbi masu rubuta banza, masu rubuta ƙarya, masu hangen cewar a'a, tunda bisa samu kowa ma ya rasa. Sai mun tattara su mun zuba su wani kwandon shara, mu zo mu kalli aikula da abin da yake faruwa da me ya kamata mu yi don mu bar ma bayan mu tarihi mai muhimmanci, ƙasa mai muhimmanci wadda mu ma za mu yi ƙarfi a gobe a duniya da muke ciki a san da mu. Shi kare ne zai hudda mu, amma ba wani wajen wani ƙungiyoyi. Wannan ƙungiyoyi da su da ƙungiyar mai raba abincin akwai ta a Masar, a can yankin zirin Gaza. Isra'ila ta ce kawai ta daina aiki. Bayan ta daina aikin, akwai kuma reshen ta halo mutanen ƙasar Palestine, halo nan ma ta ce su tsaye da aikin. Yanzu sai aka ƙirƙiro ƙungiyoyi da su da Amerika suka kawo ƙungiya ta taimaka ta ɓangaren abincin. Yo ai sanarwa ake, sai a ce za a raba abinci rana kaza wuri kaza. Sai Palestinawa sun je sun taru kurin, sai Isra'ila ta tada jirgi kurin ta yi ta na samu su bam. Haka wata riƙa musu. A ƙarshe ɗiyan Falastinawan suka zo wani wuri suka riƙa cewa a rubuta sunansu a hannunsu. Da aka tambaye su me yasa, suka ce saboda an nasa musu bam sun ciccire daga hannunsu a gane ko su aka kashe To kaga ai nan wurin wata duniya ce wadda duniya mai hankali mai imani ya kamata hankalin shi ya tashi kuma a ɗauki mataki a nan wurin.
Su wane ne su.
To amma da yake akwai munahuci kamar yadda na gaya ma, da an yaudare su, ya da su duka yawancin su ma gidan sarautun ai matan su tura ne.
Yawancin Ban gane ba, sarkin Jordan wadda ta yi shi ba Amurka ce.
Akasarin su da Amerika.
Ai mu duk wannan, duk sallafa da muke da Qur'an da muke karantawa, wanda muke rubutawa, mu a matsayin mu na babbakon mutane ba, mu ba sa ba mu ɗiyan su ba. Da ma mu a wurin su ba mutane sun hira da wannan turawan da mu duk musuluncin nan da muke, abinda suka ɗauke mu kawai miskinne, su kuma kwakwallo mu ta su. Babu wanda zai iya karanta ma alqur'ani babu shi, su basu da wannan kyautar. Mu ne babbaku, mu ne Allah ya ba wannan. Mutum ya karanta Qur'ani 60 ba tare na ganin shi ba. Amma duk da wannan ai ba su ɗauki mu ba kamar suka ɗauki turawa. To yau ga sakamako abin da yake faruwa. Yau mu ne muke jin zahi, kuma jin zahin da muke wani abu ne ba, a'a, a matsayin su na ƴan uwanmu ɓangaren musulunci, amma ba a matsayin su ba na ƴan uwanmu wanda a'a sun yarda su mu ƴan uwansu ne. Amma mu mun yarda ƴan uwanmu ne ta fannin musulunci, saboda annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Saboda muke jin zahi ai, ba dan aqida su ba da tsarin su. Aqida su da tsarin su in haka ne, ni har abada ba zan goyi da bayan su ba. Me amma goyon baya da nake da jin zahi da nake, ina jin zahi a matsayin su na musulmi. Yau ga cin wulakancin da ake musu, Allah musu dukiya da daraja da mutunci, amma sun tattara sun zubda sun rungumi banza da wohi. Wannan shine ke mun ciwo.
Na. Dama a kwanakin baya shi kanshi Trump din ya yi tayin cewa Palestinawa suna iya ficewa daga wannan zirin su koma Saudiya ko Turki ko kuma ƙasashen Larabawa da ke makwataka da su, kafin daga baya a gine musu gidajen, ta yin da dama daga cikin waɗannan ƙasashen Larabawa suka yi watsi da shi, domin suna ganin ana son ne kawai a shafe wannan yankin
Yo naji, yo shi ya gina musu can yankin zirin Gaza. Yo sun fi kakannin shi ma duk Amerika ba mai hankalin Larabawa, su ɗin ne shirme ne, ƙarya ce. Har ya tambaye Sudan ta Kudu ma a kai su can. Su ne suke su kwashe su, wurin ne suke so. Falasɗin ce suke so su amshe gaba ki ɗaya. Ya je ya yi tsaye, Premier Mandash ya je ya yi tsaye a wannan masallacin mai martaba na birnin Kudus. Ce je ya yi tsaye kurta, yana tsaye kurta, ya ce nan ne babban birnin Isra'ila, shi da kanshi. Shi da kanshi. Mai ma dukansu na ce maka an kusa zauwa ƙarshe. Ƙarshen su ne ya zo, ita ma Amerika ka jira, na sha waɗi a nan wurin. Duka lokaci ne zai bamu, walau muna raye ko mu raye a ce mun waɗi. Dukansu na ce maka lalacewa za su, kuma ba wanda ya isa, duk wanda ya ce masa lalace shi zai fara lalacewa. Ƙarya suke, Allah bai yarda abin da suke. Saboda idan suka ci nasara imanin bayi rage zai. Allah bai yarda bayi imanin su ya rage saboda mutanen banza, ba zai yiwu ba. Muna nan sai sun fi kowa zama abin tausayi a bisa doron ƙasa. Saboda mu mun yarda da cewar Allah ya ce ka ai zalunci, su kuma suke yi ko? To shikenan za mu gani in akwai Allahnsu akwai namu. Shi ɗaya ne. To shikenan su je su yi.
Mun gode, Malam Sumaila. Masu
To, wannan kenan. Masu sauraro, ƙarshen shirin Waiwaye Adon Tafiya kuka saurara na rana irin ta yau, wanda Alhaji Sumaila Ahmadu ya sukwane filin kamar yadda kuka ji, inda ya kira na musamman akan al'amura da suke kaiwa suke komowa a faɗin jamhuriyar Nijar, musamman ma al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasashen ƙetare da ma na cikin gida masu rubuce-rubuce akan ɓatanci ga wannan gwamnati mai girma ta Janar Darme Abdurrahman Tchiani, da ma kuma kiraye-kiraye kan a sauke Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, wanda ya tuhumi al'umma akan wani laifi yayi, wani tudu wani gangare har za a fara batun ɓatanci ga Prime Minister domin a sauke shi. Wannan dai al'amari bai kyautu ba, bai ci a ce al'ummar Nijar suna wannan kiraye-kiraye ba, duba ga irin halin da ƙasar take ciki. Shekara 2 ɗan tahalikin nan na kan karagar mulki yana jagorancin matsayin Prime Minister a jamhuriyar Nijar, amma dai a yanzu haka al'umma suna ta kiraye-kiraye wanda ba daidai ba ne. Sumaila Amadu ya yi muhimmin batu akan haɗin kan 'yan ƙasa da kuma kira ga 'yan ƙasa domin a zo a gudu tare a tsira tare, kamar yadda kuka saurara a cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya. Haka zalika, kamar yadda kuka ji dai ya gangara ƙetare ƙetaren da ake cikin wani yanayi na fama da rikici tsakanin ƙasashen musulmai da ƙasashen Yahudawa, Isra'ila da Falastinawa, wanda a yanzu haka dai Isra'ilawan ta kai wa ƙasar Qatar farmaki, wanda a yanzu haka dai dara ta ciki dama iya cewa. Kamar yadda muka sani ne, ƙasashen Larabawa suna daga cikin masu goya wa ƙasashen Yahudawan nan baya, domin suna ganin Su suka ba su mulki, ba Allah ne ya ba su mulki ba. Sannan kuma suna ganin idan suka kwaye musu baya za su iya rasa mulkinsu. Kamar yadda muka sani dai, tunda ake tuwa katuwa tashi da zirin Gaza ana tasha al'ummar musulmai, babu wani mataki da ƙasashen Larabawan suka ɗauka, sai dai ma bawa Trump gudunmawa tare da gagaruman kuɗaɗe domin tallafawa ƙasar Amurka, wanda wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Amurka na ɗaya daga cikin ƙasashe manya-manyan jigajigai a duniya wanda suka tsaya wa Isra'ilawa domin ci gaba da wannan farmaki da hari, bayan da a yanzu haka dai Isra'ilawan suka fara kai farmaki a ƙasar Qatar ɗin, wanda wannan al'amari ne dai da ya kai inda ya kai. 'Yan gwagwarmaya da dama sun tofa albarkacin bakinsu kan wannan al'amari, wanda suka yi kira ga ƙasashen Larabawa da su kuka su gane su kuma fahimci cewar musulunci duk ɗaya ne, sannan kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ya kamata su dawo da karakiyar Yahuda wannan, a zo a haɗu a gudu tare a tsira tare. To Ubangiji Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanninmu musulmai na ƙasashen Laraba wanda ba sa son ci gaban musulunci da kuma ci gaban al'ummar musulmai. Da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.